Haruna Salisu Cizo.
Yes.
Ina labari ya she bayan shekaru, menene sabo kuma daga ina za mu ɗora?
To, ala hakika zan fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah na gode ma da Allah ya kara kuma haɗa mu a wannan karo na biyu. So akwai labarai da yawa, akwai sababbi kuma akwai tsofaffi. So tsohon labari shine kamar da kowa ya sani, zuwa na daga Afirka zuwa Libya zuwa Italy da kuma zuwa na nan Germany. To alhamdulillah, Allah na gode ma. A yanzu da kuke gani na jama'a, ni mai iyali ne. Mai iyali ne, baba mai iyali. Abin da san ce baba mai iyali ne, na yi aure. Ina da mata, mata na a Germany, na aure ta. Sannan kuma ina aiki a Germany, ina biyan haraji, watan tax. Sannan na samu abubuwa da yawa wanda ba abin da zan ci wa Allah sai godiya. Mai gida ne ni yanzu haka.
Likafa ta ci gaba kenan.
Kwarai da gaske, likafa ta ci gaba, ta ci uban na da. To a da ban isa hau jirgi in tafi wata ƙasa ba, ko balantana in je ga iyayena. Amma yanzu duk inda nake so zan iya tafiya.
Kana ɗaya daga cikin matasan Najeriya da suka yi suna a shafukan sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, TikTok har ma da YouTube. Waɗanne irin nasarori za ka iya cewa ka samu a mu'amalarka a waɗannan shafuka na sada zumunta?
Akwai nasarori da dama. Na farko, kin ga a harkar social media na samu mata, na aure. A harkar social media na haɗu da manya-manyan mutane wanda muke kasuwanci na siyan hada-hada siyan motoci daga Europe zuwa Afirka. Na uku kuma na yi gine-gine, na gina gidaje, ina da motoci, kuma lafiya ta kalau. A duk wata a TikTok ina samun dala a euro 400, euro 500, ya danganci yanayin bidiyo na da yanayin views da na samu. Sannan YouTube ɗina kuma ana biya na shi ma. Instagram bana samun kuɗi, amma ya danganci tallar da mutane suka baka ka karɓa kai musu, ta nan za ka samu kuɗi. Shi Instagram sai kuma connection na mutane, manyan mutane wanda zai tambaye ka, ina son da Allah mota kala kaza, a turo mai, ya turo da kuɗin, sai na mota shi in tura mai. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake faranta min rai. Ba wanda ya taɓa fitar social media ya ce Cizo na tura wa Cizo kuɗi ya zalunce ni ko ya cuce ni. Ba halina ba ne ba. Duk abin da nake ina yin ƙoƙari ya za in yi abu mai kyau wanda gobe ko da bana nan za a ce Allah ji kanwa ne.
Ƙalubale za ka iya cewa kana fuskanta a wannan mu'amala ta kafafen sada zumuntan zamani?
To a irin abubuwan da nake fuskanta, na farko dai akwai yan comment, amma ni bana karanta comment. Mutum zai zage ka haka kawai, mutum bai san ka ba, bai rayuwa da kai ba, bai san ya ka taso ba. Wani kawai zai kalle ka kawai ya ci ma wai wani kana sallah? To sallah kuma in zaka yi sai ka fito ka ce jama'a zan yi sallah? Wannan kin ga tambayar na wannan abu ne na rashin hankali. Ko ga mutum kawai din ya ga na auri mata na ta girme ni, sai ka mutum yana cewa tab, ai za ta zuke ka. To ya ga ni na har yanzu ya bata zuke ni ba. Ko mutum ya ganka kawai kalle ka ce tab, ai Cizo ya je ya aure wata baturiya, wata tsohuwa, dan kuɗin ta ya aure ta. Wannan duk shirme ne, amma ni baya damuna. Saboda ni kawai buri na idea ta zo min, me zan yi magana a kai, in yi bidiyo na in posting. In ka yi rubutu, ruwanka.
To a kwanakin baya-bayan nan mun ga yadda kai wasu waƙoƙi da aka yi ta cacar baka a kafafen sada zumuntar zamani. Shin waɗannan waƙoƙi har yanzu kana nan a kan yin su koko dai ka ɗan dakata?
Tabɗijan, ai wannan sanin da ke kaman ai wannan an bar wannan shafin tun yaushe. Waƙoƙi irin wannan na batsa na waye mun ban ma yara. Ai wannan na ji wa'azi tun yaushe, na watsar da wannan sabga. A gida duk wanda ya sani ya san ina harkar tsalle-tsalle na wasan Chinese da harkar film da harkar drama, state drama da kuma ƙoroso. Tun muna makaranta, muna secondary school, muna harkar ƙoroso da sauransu. So wannan tun a makaranta ne muke. Amma yanzu haka ba wai na daina waƙa ba ne ba, ina yin waƙoƙi, amma ba irin waƙoƙi na da ba da mutane suka san wai Cizo yana waƙar batsa. Na daina, na daina.
To yanzu waɗanne irin waƙoƙi kake yi?
So yanzu gaskiya waƙoƙin da nake, kin san, bari ɗan baki ɗan ƙaramin misali. Da a baya dama can asali na waƙoƙin da ake cewa nanaye na Hausa irin ta nake. Na angulu ta koma gidanta da tsamiya, na dawo asalin nanaye. Dama ni ɗan nanaye ne. Na dawo waƙoƙi na nanaye. Yanzu haka akwai waƙoƙi guda biyu da na yi, kuma zan sake su a cikin wannan 'yan kwanakin, zan sake su.
Wani kira kake da shi ga matasa daidai lokacin da ake shirye-shiryen fita rumfunan zaɓe?
To alal haƙiƙa ina da kira da zan yi wa 'yan uwana matasa irina. Idan kai ka ansa sunanka na matashi, dan Allah dan Annabi, duk wanda ɗan siyasa da zai ɗauko kuɗi ya baka ya ce gashi ka dangwala mu, Ka karɓi kuɗin, bayan ka karɓa kuma ka je ka dangwala ma wanda ya cancanta, domin duk ɗan siyasa zai ɗauko kuɗi ya baka, kai ka san ba mutumin kirki ba ne ba. Idan a nan Turai ba taɓa ganin ana siyasa ana ɗaukan kuɗi ya ba mutum ba, ba a yi ba, za ma ka san ana zaɓe ba. So duk wanda ya baka kuɗi ya ce ka dangwala mai, kai ka san ba mutumin kirki ba ne ba. An shi kuɗin ka daman naka ne, ka je ka ci abinci, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka dangwala ma mutumin da ya cancanta.